Wani ya sai min gida a nan garin. Ko ƙarami ne mai ɗaki da rumfa, don girman Allah.
Ci da addini. Kai.
Duk mai ƙaunar Annabi, don girman Allah ya sai min gida.
Kaga.
Ko ba ka ji?
Duk mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai so ya gama lafiya, don zatin Allah a sai min gida ko ɗaki da rumfa ne. Don girman Allah a sai min gida. Don girman Allah a samu wanda zai sai min gida.
Ci da addini.
Don Allah a samu wanda zai sai min gida.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Aji ya zauna, sai jiransa muke yi. A ɓata mana lokaci.
Salamu alaikum.
Ka fito Ba gajiya.
Alhamsu, ina gajiya? Muna lafiya gida.
Alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
Kai da na ce in mun tashi ka zo a sallame ka da wuri, kuma sai na neme ka na rasa, lafiya dai ko?
A lafiya kalau, na je gida ne na.
An kai musu kurarsu?
An kai.
An sallame su?
An sallame su.
Ka abin ne ai rayuwa, abubuwan expenses din yayi yawa. Ga wannan, sai ka yi amfani da ita.
A 500 ce.
Eh, taka ce, ka sa aljihu. Kai ala kai mu da ita. Ba ka ganin yadda rayuwa take? Wallahi yanzu a cikin garin nan akwai wanda yau ɗin nan bai ci abinci ba, kuma ya dogara da Allah ya haƙura. Ina laifi? Ai in kaga ana tsitsi tsitsi, rashin godiyar Ubangiji ne.
Ya kare na mun wayo. Nawa muka samu?
Kamar ya kan na Nawa ne to kuɗin duka?
Da Allah ka yi abin da zai yi.
Ba za ka yi ala kai mu ba? Allah ya ƙara maimaita mana ka samu. Ka rena 500? Yanzu yau wani yana nan ma yanzu so ake yi magana ba lafiya a asibiti. Allah ya baka lafiya ka samu 500. Akwai wanda ya kasa kaya fi na 200,000 bai ko kwandala ba. Biredi ma yake so ya shiga da shi gida. Dole ku zagi shugabanni. Wallahi.
Ba zai yi ba, na ga tafiyan mu ba ta zo ɗaya da kai ba.
Saboda me?
Saboda kawai baka shirya gaskiya ba, wannan haƙƙin Allah ne.
Ha? Zagi na za ka yi ka shigo har gida na kai min rashin kunya? Dama baka da kunya?
A gaskiya an dai akan wannan ne ba ni da shi.
Hamisu, haka kake dama?
Ya za ka ci Ya za ka ci min haƙƙina? Da Allah ka yi abin zai yi.
Kai da baka faɗa. Mutumin kirki irinka baka faɗa.
Ba za fa kai min kalamai ka cucan ba. Kaga inda hannuwa na kawai ciwo suke yi. Awa, da Allah ka yi abin
Sai ka ce ka tuka giwa?
Ci da addini. Kai.
Kaga.
Wani yana nema kayar?
A to ya ba zan yar ba.
Lalle kai baka da kunya. Cikakken mara kunya ne kai wallahi. Ka dubi ido na in baka kuɗi kayar. Ta ya za ku gode wa Allah? Duk mutumin da bai gode Allah ba zai gode azabarsa. Dole ku zauna a gurin mai shayi ku riƙa zagin shugabanninku. Ku ce ba su yi muku ba.
Zagin shugabanni kuma kai ka zo ka cuce ni, kai adalin ne.
Fita ka bango.
Nawa muka samu?
Fita ka bango.
To wallahi harkan nan sai na tarwatsa ta.
Kamar yaya?
Wallahi sai na sanar da hukuma.
Yaro kenan.
Za a gani. Ai an hana bara ko?
Yaro kenan.
Kuma kai daman ba na kashashe ba ne ba. Ka zo ka riga ka naɗe, ka zo ka riga ka naɗe.
Nema ne.
Na taya ka muka je aka nemo mu na sha wahala kuma ka zo ka cucan.
To dama wani ne.
Wallahi sai ka san da wanda kai.
Yo me za ka yi?
Wallahi.
Me za ka yi min? Bayan na ci dubu sai ce to ba nema ba ne? Kuma da laifinku in ma da laifina. Ba abin da kuka sani sai zama gurin mai shayi. Ku zagi wancan, ku zagi wannan. Kuma wai a ce a haka wai za ku ga adalci. Dole annoba ta zo mana tunda ba ma yi wa kanmu adalci.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.